Sarauta nau'i ne na shugabanci wanda ya samo asali tun tale-tale kuma yake da tarihin gaske a tsarin addinin Musulunci. Kazalika hakan kan haifar ga shugabanni da ke jagoranta al'umma, wanda kan kasance iyayen ƙasa, wanda ya haɗa da sarki, hakimai, dagatai da masu unguwanni, da kuma wakilan fuska da makamantansu. Kowace masarauta na da salo da tsari na tafi da jagorancinta bisa doron al'adunta. Jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin ƙasar nan da suke da katafariyar masarauta da ta shahara wajen tafi da salo da tsari na mulkin gargajiya tun a da kawo yanzu. Ta kuma yi sarakuna daban-daban da suka haɗa da sarakunan Hausa bakwai da kuma na Fulani. Masarautar ta kafu tun sama da shekaru 200 da suka gabata, ta kuma koma tafarkin jadawalin tafi da tsarin mulki bisa tafarkin koyarwar addinin Musulunci, bisa tallafin Shehu Almagili da wasu mashahuran malamai ƙarƙashin jagorancin Malam Ɗan Zabuwa na jinsin Danejawa da suka karɓo tutar jaddada addinin Musulunci daga hannun Shehu Usman Ɗan Fodiyo cikin 1804. Sauran ukun su ne Malam Jibir daga jinsin Yolawa da Malam Yusuf Daban Dambazau da kuma Malam Bakatsine daga jinsin Jobawa. Wunin duniya da kuma tsantseni shi sanya waɗannan malamai ƙin karɓar matsayin sarkin Kano da nufin tabbatar da daidaito da kuma samun gyara a tafi da tsarin mulkin masarautar Kano. Hakan ne ta sa suka zaɓi su zamto masu zaɓen sarki, inda har kawo yanzu akan naɗa madaki daga jinsin Yolawa, makama daga haular Jobawa, sarkin bai daga ɓangaren Dambazawa, a yayin da ɗan iya kan fito daga jinsin Danejawa. Sarkin shanun Kano, Alhaji Shehu Muhammad Ɗan Kadai, ya yi ƙarin haske dangane da yadda daular Fulani ta wanzu a masarautar Kano.
Kamar yadda aka sani a tarihi, dukansu sun haɗa kan abu guda ɗaya, shine su taimakekeniya tsakaninsu domin a kafa daula wadda za ta ɗore bisa tsari na Musulunci ba tare da kaucewa ba. To da farko kamun a tabbatar da jihadi, wayannan jinsin Fulani, jinsin Danejawa su ne suke jagorancin Fulani gabaki ɗayansu. Su Danejawa suna ƙarƙashin jagorancin Malam Ɗan Zabuwa. Amma kuma wani ikon Allah, kamun a tafi wajen karɓo tuta, sai Allah ya masa rasuwa a wani gari wai shi Badau ƙasar Bagwai. To daga wannan lokacin sai jagorancin Fulani gabaki ɗayansa ya dawo hannun Yolawa, wanda Malam Jibir ya shugabanta. To Yolawa, Jobawa, Dambazawa, Sullubawa, Sullubawan Tuta, Gyanawa, Kurawa, Hausawa, duk waɗannan sun tattara akan abu guda ɗaya: gyara mulkin Kano bisa tsarin Musulunci wadda yake daidai da shari'a. Kuma sun yi na ƙarƙashin jagorancin Malam Jibir a wannan lokacin. To dangantakarsu akwai dangantaka ta aiki kamar yadda na gaya maka. Wajen aiki da aka zo za a yi sarautar Kano, bayan shi Sarki Alwali ya tafi, aka nemi a kafa sarautar Kano a sa sarki. Su waɗannan manyan shugabannin jihadi, Yolawa, Dambazawa, Jobawa, suka ce su ba za su karɓa ba. Aka ce to ai lalle a samu sarki. Saboda haka tilas aka yi musu, suka ce to yanzu za a yi sai a nuna yadda za a samu wanda zai, sai suka ce to ai mu dai ba masu. Sai sarkin musulmi ya ce to tunda haka ne, wa yake muku sallah a cikin ku? Sai suka ce akwai malami mai ilimi Sulaimanu, shi ne ke mana limami. Sarkin musulmi ya to shi kenan, limamin ku sarkin ku.
Sarkin Kano Sulaimanu shine sarkin Kano na farko a daular Fulani, inda ya zama sarki a cikin shekarar 1807, ya kuma shafa shekaru 13 yana sarautar Kano. Bayan rasuwarsa ne sai sarkin musulmi Muhammadu Bello ya naɗa Malam Ibrahim Dabo ya maye gurbin sarkin Kano Suleiman, wanda naɗinsa ya tabbatar da wanzuwar mulkin Fulani Sullubawa a jihar Kano. Sarki Malam Ibrahim Dabo sarki ne wanda ya shahara wajen ƙirƙiro da salo da tafi da tsari na mulki, inda shi ne ya ƙirƙiri yin rawani da kunnuwa biyu. Kazalika a zamaninsa ne ya wajabta wa hakimai zama a ƙasa a yayin gudanar da fadanci da kuma hana gaisawa da sarki hannu da hannu. Takalmin jimina da tagwayen masu da kuma baka da wuƙar yanka ta Dabo na ɗaya daga cikin muhimman kayayyakin da masarautar Kano take alfahari da su kuma take tunƙaho da su. Kazalika riƙe waɗannan kayayyaki shi ke yin nuni da cewa mutum ya zamo sarki. Kawo yanzu jihar Kano ta yi sarakuna ɗaiɗai har guda 14. Cikon na 15 ɗin shine Alhaji Aminu Ado Bayero, jikan sarkin Kano Abdullahi Bayero ɗan Abbas. Zuwan Turawa ya so ya mai da tsarin sarautar Kano bisa wakilcin wakilai, inda a lokacin aka kasa masarautun bisa tsarin gundumomi kamar haka: Misau, Katagum, Katsina, Kazaure, Gumel da kuma Kano da sauransu, kuma dukkaninsu suna ƙarƙashin gunduma ɗaya.
Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero shi ne sarkin da ya fara ƙauracewa tsarin Turawa, ya kuma yi aiki tuƙuru wajen dawo da martabar masarautar Kano bisa tsarin addinin Musulunci. Bisa ƙoƙarinsa ne aka kafa makarantar koyon harshen Larabci ta SAS a 1934, samar da ruwan sha baya ga samar da hasken wutar lantarki a jihar Kano, tare da samar da makarantar koyon aikin shari'a a cikin shekarar 1929. Kazalika ya buɗe makarantar mata ta WTC tare da umartar kowane hakimi da ya kawo 'yarsa. Alhaji Sa Muhammadu Sanusi shi ne ya gaji mahaifinsa Alhaji Abdullahi Bayero. Sarki Muhammadu Sanusi sarki ne haziki kuma babban hadimi ga addinin Musulunci, inda a zamaninsa ba a fiye samun wargi a harkar sarautar Kano ba. Sa Muhammadu Sanusi ya yi murabus, inda aka naɗa Sarkin Kano Muhammadu Inuwa. Sai dai shi Allah bai masa daɗewa a gadon mulki ba, Allah ya karɓi abinsa. Sarkin Kano Alhaji Ado Abdullahi Bayero na ɗaya daga cikin fitattun sarakuna da suka yi fice wajen mulki ta fuskar aikata alkhairi, haƙuri, juriya da dattako. A ranar 11 ga watan Oktoba na shekarar 1963, sakataren lardi na wancan lokacin E.D. Nelson ya sanar da zaɓen Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a matsayin Sarkin Kano na 13 a jinsin Fulani, kuma sarki na 56 a tun daga zamanin Bagauda. Alhaji Ado Bayero ya ba da gagarumar gudunmawa wajen ɗabbaka sha'anin harkokin addinin Islama, inda a zamaninsa ne aka samu yawaitar masallatan Juma'a da na hamsu salawati, tare da bunƙasa ilimin Alƙur'ani da na zamani. Kazalika shi ne sarki mafi daɗewa a gadon sarautar Kano, inda ya shafe shekaru ɗaiɗai har shekaru 51 a kan gadon sarauta.
Shekarun nan 50 mun samu goyon baya da haɗin kai da soyayya mai yawa daga jama'ar Kano. Alhamdulillah. Tsakaninmu da jama'a ba ko sai soyayya da ƙauna da girmama. Muna neman idan mun yi wa wani wani abu a cikin waɗannan shekaru 50 ya gafarta mana. Mu dai ba wanda ya yi mana wani abu, in an yi ma muna tabbatarwa da cewa mun yi gafara.
Bayan rasuwar Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, gwamnatin ta gabata ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta amince da naɗin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a ranar 8 ga watan Yuni na shekara ta 2014. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi sarki ne tsayayye haziki wanda ke mai da al'amuransa ga Allah tare son taimakawa talakawansa. Ya kasance mutafannini a fannonin ilimin addinin Islama. Malam Muhammadu Sanusi ya ba da gagarumar gudunmawa wajen taimakon mata da ƙananan yara ta hanyar ba su abinci a kowace rana, tare tallafa marasa ƙarfi da suke kai masa koke a fadarsa. Ya kuma shafa shekaru 6 yana mulkin masarautar Kano. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sabon Sarkin Kano na 15 bayan murabus na Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi.
Kwari da baka, as I said, is the one that is used to go to the praying ground and over.
Ni Aminu Ado Bayero.
I, Aminu Ado Bayero.
Na yi alkawarin yin aiki da gaskiya.
Na yi alkawarin yin aiki da gaskiya.
Da riƙon amana.
Da riƙon amana.
Ga gwamnatin tarayyar Najeriya.
Da gwamnatin tarayyar Najeriya.
Ta jihar Kano.
Da ta jihar Kano.
A matsayina na Sarkin Kano.
A matsayina na Sarkin Kano.
A jawabinsa jim kaɗan bayan karɓar sandan mulki na tafi da jagorancin masarautar Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero ya fara da godewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba shi ikon ganin wannan rana. Alhaji Aminu Ado Bayero ya kuma yi alkawarin gudanar da mulkinsa bisa doron gaskiya da adalci, tare da yin kira ga ɗaukacin al'ummar jihar nan da su ba shi cikakken haɗin kai da goyon baya don ya samu sukunin gudanar da ayyukansa kamar yadda ya kamata. Ƙarshen rahoton kenan, Usaini Muhammad Ɗankadai a Labaran Rana.